Dr. Sajid, kashi na 39. Abuja. Ta riga ta sa an gyara gidan gaba ɗaya. Part ɗinsa da ita ke da aikin gyaran shi, shi ma ta gyara masa ko'ina sai ƙamshi yake yi. Tuni an gama jera dining table da girke-girke na alfarma da ta shirya. Tun jiya ta je salon aka gyara mata gashi, aka mata lalle. Wanka da ta yi yau ma ta daban ce, don ruwan turarurrukan da ta yi amfani da su kaɗai abin kallo ne. Kwalliya ta zauna ta zirara wa kanta, don musamman ta je makarantar koyon kwalliya lokacin da suka je France. Wani gown ta saka ox blood, irin off shoulder hand yake da shi, sannan ta ɗaura wani ƙaramin gyale baƙi a kanta. Kana ganin jelar gashinta da ya sako bayanta. Ta saka takalmi mai tsini baƙi. Ba ƙarya, Zaituna kyakkyawar mace ce ta gaban mota. Mota biyu ne suka zo ɗaukan su. Dama tuni Sajid ya kira drivers ɗinsa ya gaya musu. Tare da Nurin da Amir aka zo, suna hango su suka zo suka rungume Sajid da gudu, ya musu peck a goshi, sannan suka koma wajen Azra, ita ma suka rungume ta. Yasar ya ɗauki Amir cak ya wani juya shi, kansa na ƙasa, shi kuma yana riƙe da ƙafafuwansa. Amir ya fashe da kuka, dama Amir matsoraci ne, ba kamar Nurain da Azra ba, sun fi shi rigima da wayo, kuma shi ne ya ɗauko kamannin Zaituna, amma sauran kamar Sajid sak. Su Azra sai dariya suke masa. Sajid ma hankalinsa baya wajen, yana amsa gaisuwan drivers ɗinsa. Jin kukan Amir ya sa shi juyowa da sauri yana kallon wajen. Yasar na haɗa ido da Sajid, ya yi saurin gyara riƙon Amir yana bubbuga masa baya. Sajid ya girgiza kai kawai. Azra, Sajid, Amir da Ziha suna mota ɗaya, sauran a ɗaya motar. A haka aka tafi. Uwar gida Zaituna tana zaune a falon ƙasa tana jiran isowarsu. Minti ɗaya biyu ta duba agogo, a haka har ta ji shigowarsu. Da sauri ta tashi ta fita ƙofar gida. Kafin ta iso wajen motar har sun fara fitowa. Waya Sajid yake yi lokacin da ya fito, bai ankara ba. Zaituna ta faɗa jikinsa tana faɗin ta yi missing ɗinsa. Still tana kwance ƙirjinsa ya ci gaba da wayar. Su Yasar kuma selfie aka fara da yara. Da ƙyar ya jawo Yamin ya shiga cikinsu, aka ci gaba da hoton da shi. "Damsel, zo ki shiga mana," in ji Yasar. Ta maƙe kafaɗa, Azra ta zo ta ja ta aka ci gaba da hoto da ita. Sajid yana gama wayar ya hango su sun yi can wani gefe suna ta kan hotuna. Sunan Yasar ya kira da ƙarfi saboda ya san shi ne uban gayyan. Zaituna ta yi kissing wuyan shi ta ce, "My one, ka bar su kawai, za su shigo ai." Shi Yasar bai ma ji kiran ba. Suna nan suna neman background ɗin hoto. Hannunsu riƙe da na juna suka shige gidan. Tuni dama an shigar musu da jakukkunansu. Direct ɗakinsa ya wuce, ta taimaka masa ya cire kaya ya shiga bayi. Kafin ya fito, ta fitar masa da farar t-shirt da blue jeans, amma three-quarter ce. Su Ziha kuma sai da suka sha hotuna sannan suka shigo gidan. Ɗakin da aka tanada don su Yamin, Nuran ya nuna musu, suka shiga da kayansu cikin ɗakin. Aka bar Ziha da Azra a falo. Ita dai Ziha biye ma Azra kawai take yi, amma jikinta ya yi sanyi. Azra ta ce su je nata ɗakin, Ziha ta ce ta bari sai Dad ya sauko tukunna. Bayan ya fito daga wanka, ta taimaka masa ya saka kaya. "Ban san ko kin lura da Ziha muka zo ba?" Ta zaro ido. "Waye Ziha kuma?" "Yarinyar da ta taimaka mini a Lagos." "Sai kuma ka kawo ta gidana? Don ta min miye a nan?" Ta faɗa tana haɗe rai. "From now on, da ita da su ‘yan biyu dukkansu amana ne a gare ni. Don haka ko kaɗan kika nuna musu bambanci, za ki gamu da fushina." "Kai fa ka dawo kenan da tsare-tsarenka da bana gane musu." "Yes, she helped you. Amma idan ka bata 100,000 ko 200,000 bai ishe ta ba? Sai ka wani jajibo ta gidan nan?" Wani kallo ya mata sannan ya juya ya fita. Ta yi saurin biyo shi tana cewa ya tsaya, amma bai kula ta ba. A haka ya sauko ya tadda Ziha da Azra kaɗai a falon. Ganin har yanzu akwatin Ziha na wajen, ya kira mai aikin su. Daidai lokacin Zaituna ta ƙaraso ta wani rungume shi ta baya. Ta san tun asali ko sun samu matsala baya taɓa nunawa a gaban yaransa. To yanzu ma Azra na wajen. Wata mata ce ba za ta fi 42 years ba ta fito daga kicin ɗin. Ta risina ta gaida shi, ya amsa tare da cewa, "Saratu, shiga da jakar nan ɗakin da ke gefen na Azra." Zaituna ta yi wuf ta bar jikinsa ta kalli Saratu da ke shirin jan akwatin Ziha ta ce, "Saratu, bar jakar nan a wajen nan." Ta kalli Sajid ta ce, "My one, akwai ɗakunan ƙasa, ta zauna a ɗaya daga ciki, amma ban da sashin da nake, sai ka ce wata kishiyata."
Ziha da ke zaune tana ganin duk abin da ke faruwa ta ji zuciyarta ya buga. Ba ƙaramin kunya ya ji ba a gaban mai aiki, a gaban Ziha. Ta nuna bai isa da ita ba kenan. Saratu dai ta tsaya tana jiran mai ubangidan zai ce. Kafin ya yi magana, Azra ta ce, "Dad, Nazi will stay in my room, right?" "Yes, baby, Nazi will stay in your room." "Allah ya sawwaƙa," in ji Zaituna. Su Yasar duk sun fito daga ɗaki. Sajid ya ce Saratu ta kai kayan Ziha ɗakin Azra. Da sauri Ziha ta isa wajen akwatinta ta ce, "Uncle, na fi son ɗakin ƙasa saboda ina tsoron hawa stairs." Kallonta ya yi na wani lokaci sannan ya ce, "Shikenan." Ya dai haƙura ne saboda baya son jayayya da Zaituna a gaban yaran. Ɗakin da Saratu ta nuna mata nan ta shiga, ɗaki ne mai girma, akwai duk wani furnitures a ciki. Ta buɗe banɗakin ta leƙa, a nan ma ta yi mamakin girmansa, ko ina a gyare yake. Don haka ta shiga fidda kayanta tana jerawa a closet, zuciyarta na gaya mata za ta ji jiki a wajen Zaituna. Bata gama jerawa ba Azra ta shigo, wai ta fito su je su ci abinci, ita kaɗai ake jira. Ba musu ta fita, a hankali take takawa, zuciyarta na bugawa ɓuk ɓuk. Dining table ɗin ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba, kujeru takwas ne a wajen, kenan zai ɗauke su dukkansu. Yassar ya ce, "Masha Allah, Allah ya yi halitta a nan." Ba Sajid ba har Zaituna bin inda yake kallo suka yi. Yadda hips ɗin Ziha ke swinging ya sa Zaituna sauke wani nannauyan numfashi, ko za ta mutu ta san Ziha ta fi ta shape, musamman hips ɗinta da ke ɗaukan hankali idan tana tafiya. Shi ma kan shi Sajid sai da ya ji wani iri ganin da ya mata haka, wai dama haka ta taho ba hijabi kenan tun daga airport, duk tafiyanta haka maza ke kallonta. Azra da ta zauna gefensa ne ta dawo da shi daga tunanin da yake yi. Kujeran da ke opposite da na Yasar ne ba kowa a kai, don haka nan ta zauna. Yasar ya ɗaga mata gira, sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da hannunta, yayin da zuciyarta ke saƙa mata abubuwa da yawa. Zaituna ta ci gaba da serving abincin da take yi, amma zuciyarta cike da haushin Ziha. Da ta gama nasu ta ce su Yamin su serving kansu don bata san yanayin cinsu ba. Yamin ne ya fara ɗibawa, sannan Yasar ya zuba nashi. Ɗaukan plate da ke gaban Ziha ya ce, "Let me serve you, damsel." Zaituna ta yi saurin cewa, saboda ba ta da hannu ko me? Yasar dama ba ɗan barin magana ba ne ya ce, "Ai anti, wannan da kike gani special person ce, dole na nuna mata kulawa ta musamman." Zaituna ta yatsuna fuska kawai. Da ya gama zuba mata ta ɗau spoon, hannunta har rawa yake yi. Za ta kai lomar farko ta cikin biryani rice da aka yi, Zaituna ta ce, "Wannan wace irin ƙazanta ce, kin dawo daga tafiya, ki yi wanka ki fresh up ba ki yi ba, kin hau cin abinci, za ki ci kamar wata sabuwar mayya. Ba kya ganin 'yan biyu kowa ya watsa ruwa ya canja kaya? Tunda kika zauna sai wani tashi kike yi, za ki sa mutum ya losing appetite." Ta ƙarasa maganar tana jan tsaki. Tunda ta fara maganar Sajid ke kallon ta. Da a ce babu yaransa a wajen da ba abin da zai hana ya mari Zaituna. Yasar da Yamin ma kallon Zaituna suke yi cike da mamaki. Cikin yaran kuma Nuran ne kawai ya gane maganar Zaituna. Amir da Azra dama ba wani Hausa suka iya ba. Idon Ziha taf da hawaye amma ta daure ba ta so ta yi kuka a gabansu. Ta tashi za ta koma ɗaki, Sajid ya ce, "Zauna ki ci abincinki." Ziha ta zauna amma jikinta duk ya yi sanyi. Ta ma rasa ya za ta yi ta fara cin abincin. Kowa ya fara cin abinci banda Sajid da Ziha. Ita Ziha ta rasa duk wani appetite ɗinta, duk wani yunwa da take ji ma ya tafi. Shi kuwa Sajid haushin kansa yake ji, wai matarsa ke yi wa Ziha haka. Yarinyar da ta yi sanadin ceton rayuwarsa. Yarinyar da ta dalilinta case ɗin 'yan biyu bai ja lokaci ba aka warware matsalar. "My one, ka ci mana," Zaituna ta faɗa tana kallon sa. Wani kallo ya watsa mata, ta yi saurin janye idonta. Yasar ya ɗauki ƙaramin bowl ya ɗebi chips ya zuba a ciki, ya ɗauka ketchup ya matsa a kai sannan ya tura gaban Ziha ya ce, "Damsel, ki fara da wannan." Ya lura idan ba haka ya mata ba, ba za ta iya taɓa komai a wajen ba. Hannunta rawa yake yi, da ƙyar ta ɗauki fork ta cokala chips ɗin, duk da ba wai tana cin ketchup ba ne, amma haka ta daure take ci. Sajid kam gaba ɗaya abincin ya fita masa a kai, bai ɗauka matsalar Zaituna ya kai haka ba. Baya son tashi a wajen, don ya san matuƙar ya tashi Ziha ba za ta ci abincin ba. Ya ɗauki juice kawai ya fara sha.
A daddafe suka ƙarasa cin abincin. Idan ka cire yaran da basu gane me ke faruwa ba da suka ci abincinsu a nitse, sauran kowa da abin da ke ransa. Uwar gida Zaituna kam gaba ɗaya kanta ya kulle da zuwan Ziha gidanta. Gashi Sadi ba ta ƙasar, ta tafi saro kaya a Dubai. Balle ta nemi shawaranta. Ɗaki Ziha ta wuce lokacin da aka gama cin abincin, wanda ita chips ɗin da Yasar ya miƙa mata kawai ta iya ci a wajen. Hawayen da ke shirin zubo mata ta yi saurin gogewa, sannan ta shiga banɗaki ta fara wanka. Ta sani cewa dole za ta samu matsala da Zaituna, amma kuma za ta yi haƙuri da koma menene Zaituna za ta mata. Ban so na miki maganar nan yau ba, amma yanzu ya zama dole na miki maganar. Zaituna ta ɗago idonta ta kalle shi, kwata-kwata babu alamar wasa a tattare da shi. Tunda ya fara magana, ta san akwai matsala. Wato Zaituna, akwai wasu sharuɗa da zan saka miki. Idan kina son zaman lafiya a gidana, to ki bi su sau da ƙafa. Na farko, Naziha daidai take da su Azra a gidan nan. Ko da wasa kika nuna mata bambanci ko kika walakanta ta kamar yadda kika yi ɗazu, zan baki mamaki. Na biyu, duk ranar da karuwar ƙawarki ta shigo min gida har na ganta, sai na ɓalla ƙafarta duka biyu, sannan ranar ba ke ba zaman gidan nan, don sai kin tattara kin bi ta. Na riga na hana mai gadi ya barta ta shigo gidan nan, so idan har kika bari ta shigo, kin shirya zaman gidanku kenan. Na uku, ban amince ki je gidanta ba, wallahi idan kika je gidanta ko shagonta ba da yawuna ba, ban yafe ba. Na huɗu, duk ranar da kika rubuta labarin gidana a social media Zaituna, zan miki abin da ba kya tunani, and I really mean it. Abu na ƙarshe, zan sake jaddada miki maganar Ziha, kada ki kuskura ki walakanta ta ko da wasa. Zaituna ta rintsa ido, hawaye ya zubo mata, cikin kuka ta ce, Sajid, me yasa kake min haka don Allah? Me yasa kake nuna wa duniya cewa ban isa da gidana ba? Ta ya za ka kawo min wata ƙatuwar budurwa gida? Ba dangin iya ba na baba, ka ce na zauna da ita lafiya, wai matsayinsu ɗaya da Azra, gaskiya ba zai yiwu ba. Sajid ya tashi tsaye ya ce, ba zai yiwu ba ko Zaituna? To bismillah, ki abin da kika ga dama. Ni Sajid zan baki mamaki. Daga haka ya fita daga ɗakin, ya bar ta tana share hawaye. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.